Ce kai ne farkon gani, da ban yi kukan ƙauna ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Aure kashi na 21. Maimun ta tsala wanka ta yi kanta barin turare wanda yana kwance akan gado ta kutsa kai a ɗakin. Tunda ta shiga yake kallon ta har ta ƙarasa inda yake ta ce gani. Ya miƙe zaune yana miƙa mata hannunsa ke yi min murmushi. Ta washe baki ta ce murmushi? Mahir ya kanne mata idanu ya ce na gaji, ki yi min tafsa. Ki tashi kaina da salon kwanciya mai tsayawa a zuciya. Ta fashe da kuka. Babu abin da ban yi maka a wannan gidan ba, amma ka rasa da abin da zaka saka min sai kishiya. Mahir ya janyo ta jikinsa yana rarrashi. Daga rarrashi fa wasan sai ya sauya salo. A nan muka tsaya masu sauraro in ba ku manta ba, yanzu kuma za mu ɗora. A hankali Maimun ta buɗe idanunta ta ci karo da shi, yayin da ya ɗora hannunsa akan filo yana kallonta. Ta lamshe idanu ta buɗe, ya sumbaci bakinta ya ce ina kwana ranki ya daɗe. Ina matuƙar godiya da yadda kika faranta min. Maimun ta miƙe zaune tare da durwa daga saman gadon ta nufi bedroom. Mutum ta ce a bayanta ta juya kafin ta yi magana har ya kulle ƙofa yana cire wando tare zami. Ta ɗan kalle shi sai dai bata ce komai ba. To dai an yi wanka rabi romance rabi wanka suka yi. Da kanshi ya haɗa musu breakfast suka ci sai dai kwana biyu a wajen ta sannan ya koma ɓangaren Aisha. A zaman da ya yi a ɓangaren ta dukkanin abin da ya saka ta tana yi murmushi ne ba zai gani ba. Idan ya tambaya ta washe baki ta ce mishi murmushi. Sai da ya mayar da abin na tsokanar ta sannan ta daina. Aisha da ta shiga gaida ta amma ko kallon inda take bata yi ba ta miƙe ta bar musu falon baki ɗaya. Bayan wata ɗaya hankali ya turo ƙofar tare da shiga ya ware hannuwa. Maimun ta faɗa jikinsa ya sumbaci bakinta ya ce na yi kewarki. Ta yi murmushi ta ce na gode. Ya ware idanu ya ce kamar murmushi ne nake gani akan fuskar ki, kin yafe kenan. Ta ƙara faɗaɗa murmushin da ke akan fuskarta ta ce na yafe, ni ma ka yafe min abubuwan da na yi maka. Maimun ban taɓa riƙe ki ba domin na sani abin da muka yi miki akwai ciwo. Ban taɓa tunanin auren Aisha ba duk da na san tana sona. Shi yasa na ce miki ki yi ƙawance da ita. Da na san aure zai shiga tsakanina da ita da ba zan saka ki ki saki jiki da ita har hakan ba. Maimun ta girgiza kai tana murmushi ta ce ina son ka. Ya ware idanu yau ne rana na farko da na ji wannan kalma daga bakin ki in tun yaushe ne kika fara sona? Na jima da fara son ka, kai ne baka gane ba. Abin da kake so shine kake kishin sa, ina son ka ne shi yasa na rinka abubuwan da na yi a wancan lokacin. Kina so na shi yasa kika burkice min akan auren da na yi? Ba ni labari. Tamar take fuska. A daina min maganar kishiya. Ya haɗe hannu a waje ɗaya ya ce tuba nake uwar gida sarautar mata. A tare suka yi dariya. Ranar wurne suka yi mana da juna tana ba shi labari akan yadda ta mutu akan sa yana jin daɗi. Washe gari suna a kicin yana taya ta aiki Aisha ta shigo Mahir ya ce Angel. Aisha ta ce ina wuni? Ya ce lafiya lau. Yana sata kallon Maimun wacce ta kamar bata san da shigowarta ba. Aisha ta ce Anti Maimun ina wuni? Ba su yi tunanin za ta amsa ba amma ga mamakin da suka ji ta ce lafiya lau, kina lafiya? Aisha ta ce lafiya lau. Zan je Zaria gobe shine nace idan zaki je sai mu tafi tare. Maimun ta yi jim sannan ta ce okay babu damuwa sai in bi bayan ki da motata. Aisha ta ce no babu damuwa sai mu je a motarki. Maimun ta tsaya da aikin da take ta juyo ta kalle shi ta juya ta kalle Angel ta ce duk abin da kuka yi min na yafe ni ma ku yafe min. Aisha ta ce ba komai Allah ya yafe mana baki ɗaya. Maimun ta ce amin amma kada ki yi tunanin za mu koma kamar yadda muke. A'a wannan lokacin ya wuce za mu zauna lafiya ba da matsala da ke komai da ya faru a baya ya wuce. Aisha ta ce Allah ya ba mu zaman lafiya. Maimun da Mahir suka amsa ta amin. Angel kin ɗaura girki? Mahir ya tambaya. Aisha ta girgiza kai ta ce idan na koma zan ɗaura. Mun hutar da ke idan mun gama zan kawo miki. Maimun ta kalle shi jin abin da ya ce sai dai bata ce komai ba. Aisha ta ce na gode Anti Maimun. Maimun ta gyaɗa kai kawai. Washe gari suka je Zaria suka wuni sai da maraice suka dawo. Shigowar motar ta ya daidai da fitar motar Najib. Ya shafa kuncinsa yana tuna marin da ta yi mishi. Ya bugi stiyari ya ce tun da har na rasa ta ban samu abin da nake so ba sai dai kowa ya rasa. Maimun ta yi fakin motar ta a parking space ɗinta suka yi sallama kowa ya wuce ɓangarensa. Kwana biyu a tsakani Mahir yana ɓangaren Aisha kasancewar ita ce take da girki. Maimun tana zaune kishi ya taso mata ta fasa ihu. Abu ta ji ya buge ta ta yi kamar za ta faɗi. Ta daidaita tsayuwarta ta miƙe ta wuce ɗaki ta faɗa akan gado. Bacci ne ya awon gaba da ita wanda cikin daren ihun Maimun ya karaɗe gidan. A rikici Aisha da Mahir suka nufi ɓangaren ta. A bakin ƙofa suka haɗu da Mamsi. Mahir ya buɗe ƙofar da makullinsa suka shiga. Ihu take tana fasa dukkanin abin da ya taru gabanta. Ta hargitsa gashin kanta Mahir ya rungume ta yana bubuga bayanta. Jasmine, Maimun, Maimun. Wurgi ɗaya ta mishi ya ƙasa warwas.
Ta fice da gudu suka bi bayanta. Duk yawan security na gidan suka kasa kama ta. Girgiza ɗaya take tana watsar da su ƙasa. Abin ya fi kama da shigar aljanu domin tana fita daga gidan aka neme ta aka rasa. An yi mata neman duniya, babu ita babu alamarta. Aisha kuka kawai take, Mamsi sai da ta yi hawaye yayin da Mahir ya rikice musu, sai da aka yi allurar bacci. Washe gari Abi, Usman da Umar suka iso Kaduna. Kusan lokaci ɗaya suka shigo tare da Adil, wanda kallo ɗaya za ka yi mishi ka fahimci matuƙar tashin hankalin da yake ciki. Sun nemi Maimun a cikin jihar Kaduna, har sun leƙa jihohin da ke a kusa, amma babu ita babu alamarta. Sun neme ta a dukkanin faɗin Najeriya, amma babu wani ci gaba. Adil, Mahir, Abi, kowanne a cikinsu ya tattara komai nashi ya je neman ta ne kawai a gabansu, amma dai babu wani ci gaba. Bayan shekara ɗaya, Basma ce ta shiga sashin su tana tafiya cikin sanda kamar mara gaskiya. Najib ya daka mata tsawa, "Ke!" Mami ta ce, "Me za ka yi mata tsawar haka? Ban san haka." Najib ya ce, "Ina ta ce miki za ta je?" Basma ta yi tsoro tsoro da idanu jin tambayar da ya yi, domin inda ta ce za ta je daban da inda ta je. Mami ta ce, "Gidan ƙawarta." Najib ya ce, "To a kulab ta kwana." Mami ta tafi ƙirji ta ce, "Kulab?" Basma ta ce, "Ƙarya ne, ƙarya yake min, sharri yake min." Ƙarya ta ce da ta yi fusa ta ce Zara ta ya ringa dukanta yana mita. Dukkanin wanda ya kwana a gidan sai da ya ji labari. Wannan abin ya ƙona Basma rai. Ganin ya kwance mata zani a kasuwa ya mata terere. "Kada ka ƙara duka na. Na gani kulab kawai na je, eh, na je kulab ɗin na yi rawa, sai dai ban aikata wani mummunan abin ba. Ya Mahir, yau zan sanar da kai abin da ya faru da matarka Maimun." Najib ya zaro idanu ya daka mata tsake. Tashin hankali wanda ba a saka mishi rana. Kowa ya zuba idanu ya ji abin da ya faru, musamman wanda yake huci kamar namijin zaki, yana jiran ta faɗa kafin ya yanke hukunci akan hukuncin da zai wa Najib. Basma ta share hawayen da ke a fuskarta sannan ta ce, "Yadda kai min terere kowa ji, ni ma sai na rama. Abin da ya faru shine ya Najib ya samu Maimun da maganar banza ta karya mishi hannu, ya ƙara samunta da makamanciyar maganar ta mare shi, shine ya mata asiri ta haukace. A cewarsa idan bai samu ba sai dai kowa ya rasa." Najib ya fasa ihu ya ce, "Ƙarya take." Basma ta ce, "Wallahi da gaske nake. Ranar zan wuce ta wajen ɗakin shi na je yana waya da abokansa yana ƙulla abin da zai mata. Mahir ya kai mishi duka, suka cakame da faɗa. Mahir ya ɗaga shi yana da ƙasa ya biya danne ya ci gaba da dukansa babu ji babu gani, da ƙyar aka ɓamɓare shi daga jikinsa. Hajiya Iya ta taso Mahir da masifa, "Da kake mishi wannan dukan kashe shi za ka yi? Ina ce taimakon ka da ya raba ka da ƙaddara." Mari ya mata mugun kallon da sai da ta sha jinin jikinta. Bata taɓa tunanin yaron yana da tsaurin idanu har hakan ba. Da sauri ta baya, yayin da shi kuma ya sai gani suka ya zube a ƙasa warwas. Aka kama shi aka saka shi a mota aka wuce da shi asibiti. Kwance yake sosai yana jin jiki matuƙa. Labari ya sami mutanen Katsina. Washe gari Abi da Ami, Hajiya Kaka da Adil suka shigo ganin sa. A lokacin suka ji abin da ya faru. A fusace Adil ya ce, "Ina yaron yake?" Aisha ta ce, "Ya haukace, jiya ya ringa ihu da daddare. Ya cire kayansa ya tsirara yana ta ihu. Sai dai suka kulle shi a ɗaki. Ya fasa gilas ya fita, har yanzu babu wanda ya san inda yake." Hajiya Kaka ta ce, "Allah baya zalunci, Allah ya ba Mahir lafiya. Waɗannan mutane ba su gaji arziki ba. A ce tsatson ku ya sanadin wannan mugun abu, yaro yana kwance rai a hannun Allah, amma ba za ku leƙo duba shi ba, Allah ya sauwaƙe." Sai da daddare sannan suka koma. Wace gari da safe Abu ya duro a Najeriya, kai tsaye asibitin da aka kwantar da Mahir ya nufa. Har ƙwalla ya ganin halin da ɗansa ya ƙwaya ɗaya tal yake a ciki. Yayi nadamar watsar da su da ya koma ƙasar waje. Yana share hawaye yana girgiza kai ya ce, "Hajiya iya, kin cuce ni, kin cutar da gudan jini na, baki mana adalci ba." A ranar ya fara ciko-cikon fitar da Mahir ƙasar waje. A ranar kuma aka mayar da auren Abu da Mamsi. Hajiya Iya har asibiti ta zo tana tijara. Lambo ne, don haka idan zai tashi ya tashi. Ya faɗa min wajen malamin da ya je aka haukata min jikana. Kai kuma saboda ka nuna min ba ni na haife ka ba shine kamar yadda waccan matar da na saka ka sake ta. Abba ya fusata ya daka mata tsaya ce, "Ina faɗa miki ki roki Allah Mahir ya tashi. Idan na rasa shi a sanadin wannan ciwon, a lokacin ne zaki san ba ke kika haife ni ba. Ki roki Allah kada Mahir ya rasa matar shi, domin a lokacin ne zaki tantance dukkan abin da kike. Ina ƙyale ki ne, ina miki kawai ci ba tsoro ba ne ba. A lokacin ne za ku san cewa ba ku da wayo. Dukkanin barnar da 'ya'yanki suke min a kamfani ina sani. Na tsara musu ido ne kawai, amma a yanzu kun kai ni bango. Ku saurari juyawa ta gare ku, abin ba zai muku kyau ba. Gida ne ni matata Mahir da matar shi babu wanda zai sake zama a cikinsa. Daga ranar irin ta yau na zara hannuna a cikin 'ya'yanki. Da gida da wancan kamfanin dama na yi su ne saboda 'ya'yanki, don haka daga yau na fitar da hannuna, su yi dukkanin yadda suke so da shi. Tun a cikin asibitin Uncle Mas'ud suka fara cacar baki a tsakaninsu.
Wanda kowanne a cikinsu so yake ya handame kamfani shi ɗaya, har sun fara maganar zuwa kotu. Kaɗan ya rage basu dambace ba. Hajiya Iya ta yi musu magana suka yi banza da ita. Saura kaɗan ta faɗi a ƙasa Aisha ta taro ta. Abba ya ce, "Wannan shine dalilin da ya saka dukkanin jikokinki nake nema musu aiki a wasu ma'aikatan. Kamfani na 'ya'yanki ne, dukkanin yadda suka so su yi da shi. Ba zan ce komai ba, hakanan har estate ɗin." Hajiya ta fasa ihu tana hawaye ta ce, "Abubakar, ka cuce ni, me yasa baka mallaka min estate da kamfanin ba?" Abba ya murmushi mai ciwo sannan ya ce, "Saboda su ne dole na. Ko da ke na mallakawa, abin da zai faru kenan, domin wannan ita ce hanyar da kika ɗaura su a kai. Ina sane da dukkanin wata muguntar da cutarwar da kika yi wani mahaifiyata da ƙanwata. Babu abin da na manta, dukkanin abin da na yi muku, na yi muku ne saboda Allah. Hajiya, kin cutar da ni, kin cutar da ɗana ƙwaya ɗaya tilo." Hajiya Iya ta fashe da kuka, "Abubakar, ka cuce ni." Abba ya ce, "Daga taimako? Na ɗauki estate and kamfani wanda za su biliyon nerori na mallaka 'ya'yanki. Sannan ki ce na cuce ki? Ke ce kika cutar da kanki. Hanyar da kika ɗora su ita ce suka bi ɗodar." Hajiya Iya tana komawa estate ta same su a ɓangaren ta suna faɗa har da dambe, har sun fara maganar sayar da estate da kamfani. Sai ta fashe da kuka, "Na cuci kaina, na zalunci kaina. Baƙin halina bai min amfani ba. Anna mace mai haƙuri, amma na ɗauki karan tsana na ɗora mata. Kullum ni ce gulmarta a maƙwabta. Na saka miji ya tsane ta, na cutar da 'ya'yanta. Amma da yake Allah baya zalunci, ɗanta da na shirya muzantawa a rayuwa shine wanda Allah ya ɗaukaka. Na ɗora karan tsana akan matar shi har sai da na saka ya sake ta, na tsane ta, na tsani ɗanta. Na saka wa jikoki na tsanar su, har hakan yayi sanadin da Najib ya haukata Maimun. Gashi yanzu ina girba abin da na shuka da kaina." Abba ya gama dukkanin cike-ciken da suka dace domin fitar da Mahir ƙasar waje. Babu wanda ya bari a tsakani, dukkaninsu suka bar ƙasar, shi, Mamsi, Aisha da marar lafiya Mahir wanda bai san inda kansa yake ba. Adil yana zaune a ofis ɗinsa ya zuru yana juya biro da ke hannunsa, damuwa kwance akan fuskarsa. Tunda Maimun ta ɓata bai ƙara samun kwanciyar hankali ba, dauriya kawai yake domin ya samu ƙarfin gwiwar da neman ta. Wata kamilalliyar mata ce ta shigo ofishin da sallama. Ya amsa sannan ya ɗora da cewa, "Hajiya Surayya, uwar marayu da kanta." Matar wacce ya kira Hajiya Surayya ta yi murmushi ta ce, "Ranka ya daɗe, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau, ki zauna." Ya nuna mata kujerar da ke a ɗaya ɓangaren. Jiya ta ce, "Wace ce? Tana da kyau." Ta faɗi haka ne tana kallon hoton Maimun da ke akan desk ɗin. Adil ya janye hoton kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Sunanta Maimun, matata ce wadda kaddara ta raba aurenmu da ita. Ina mata matuƙar son da ko kaina ban yi mawa, na fi son ta fiye da kaina. Ta ƙara wani auren, cousin ɗin mijinta ya mata asiri ta haukace, shekara ɗaya kenan. Ba mu san halin da take ciki ba. Mun yi nema, mun yi nema, amma ba mu same ta ba." Ji Surayya ta yi tausayinsa ya kama ta, shi yasa aka ce kuɗi ba su bane jin daɗin rayuwa. Kuɗi suna saka mutum ya ji daɗi, amma wata damuwa tana kwance ne a cikin zuciya, tana damun mai ita, wanda kuɗi ba za su taɓa magance ta ba. Ta ce, "Allah ya bayyana da ita." Adil ya ce, "Amin." Surayya ta numfasa sannan ta ce, "Akan rijiyar burtsatse da muka yi, mutanen ƙauyen sun matsa min sosai. Sun matsa lamba akan lalle suna son sanin mutumin kirkin da ya biya kuɗaɗen saboda suna son su zo su yi maka godiya. Amma na nuna musu ba zai yiwu ba. Kayi ne saboda Allah, ba ka san duniya ta san kai ne kai. Shine suka roƙe ni akan yi maka godiya a madadin su. Wai sun gode sosai, ranka ya daɗe. Allah ya ƙara arziki, wadata da lafiya. Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Yadda kake ƙoƙarin ganin ka magance wa mutane damuwarsu da dukiyar da kake da ita, kai ma Allah ya magance maka damuwarka. Allah ya bayyana Maimun. Allah ya ji ƙan iyaye. Allah ya saka ka a gidan aljanna maɗaukakiya." Adil ya ce, "Amin, yi min godiya wajen su." Surayya ta ce, "Za su je gobe idan Allah ya kai ma zan je wajen ganin yadda aikin yake tafiya." Adil ya ce, "Allah ya kiyaye hanya, zan turo kuɗin mai." Kyautar halin Adil, yana da kyauta kamar bai san zafin nema ba, dukiyarsa ta mutane ce, shi yasa kullum arzikinsa yake ƙara bunƙasa. Surayya ta ce, "Na gode, ranka shi daɗe. Allah saka da alkhairi." Ya ce, "Amsa." Washe gari Surayya ta wuce ƙauyen, ta samu tarba ta musamman a gidan mai gari. Aka kawo mata fura, tuwo da miyar kuɓewa wacce ta ji nama. Bayan ta gama duba yadda aikin yake tafiya, tana shirin komawa ta hango wata mahaukaciya tana zaune a gefe ta basu baya. "Wace ce?" Ta tambayi Jamilu, yaron mai gari da suke a tare lokacin. Jamilu ya ce, "Babu wanda ya san daga inda take. Ta shigo wannan gari a halin hauka, a lokacin tana ɗauke da ƙaramin ciki. A nan ta haife shi. Kada ki tsorata da ita, ba ta duka, ba ta da damuwa ko kaɗan. Watanni 2 da suka wuce mota ta kaɗe ta, shine wancan ciwon da ke a saman kanta." Tausayin ta ya kama Surayya ta ce, "Ayya, Allah ya bata lafiya." Ya amsa da amin, wanda ya daidai da juyowarta. Surayya ta ware idanu da sauri tana kallon ta ta ce, "Maimun?" Muryarta tana rawa domin ta tabbata ita ce. Ita ce wacce ta ga hotonta a ofishin Adil jiya lokacin da ta je mishi godiya.
Da mamaki Jamilu ya ce, "Kin san ta ne?" Surayya ta ce, "Jiya na fara ganin hotonta, tana da alaƙa mai ƙarfi da wanda ya saka ake muku wannan aikin. Mu koma wajen Baba Mai Gari." Sai suka juya. Bayan ta gama sanar da Baba Mai Gari abin da ta sani akan Maimun, Baba Mai Gari ya numfasa ya ce, "Allah mai iko, ki kira shi ki sanar da shi." Adil yana a wajen Aminu ya sami kiran Sarayya, abu ne wanda ya cire rai, ya miƙe da sauri. "Kika ce kin ga Maimun? Alhamdulillah." Ya sujjada, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Me ya faru?" Ammi ta tambaya. Adil ya ce, "Alhamdulillah, Allah shine abin godiya, mun samu Maimun." Ammi ta share hawan da suka zubo mata ta ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Hajiya Kaka ta ce, "Allah shine abin godiya. Ya kamata in kira Hajiya Mariya in faɗa mata. Jiya suka dawo Najeriya, da yake Mahir jikin ya fara sauƙi." Mahir ya kasa zaune ya kasa tsaye jin labarin samun inda Maimun take. Wanda a lokaci guda motocin su Adil da na Mahir suka isa ƙauyen. Surai ta musu isowa har cikin gidan mai gari. Bayan sun ci sun sha haka iso wajen mai gari. Shekara ɗaya da ta wuce ta shigo wannan garin a halin rashin lafiya na hauka. A lokacin tana da ƙaramin ciki, ba ta duka, ba ta cutarwa. A gidan nan take cin abinci. Ta haifi yaro namiji wadda Murja take shayar da shi, kasancewar sati ɗaya ne a tsakanin haihuwarsu. Baiwar Allah, watanni 2 da suka wuce mota ta kaɗaita har ta ji ciwo a kai. Mika'ilu, ka je ka kira Murja, ka ce ta zo tare da takwarana. Murja ɗiya ta ce Allah ya yi wa mijinta rasuwa watanni 3 da suka wuce tun kafin haihuwar yaran. Murja ta shigo tana ɗauke da jinjiri ta gaida shi. Yayin da Mumsi ta miƙa hannu za ta amshe shi ya tsanyar kuka, Murja ta ce, "Yiwa gare shi." Mahir ya ƙarasa ya miƙa hannu, cikin ikon Allah ya yarda da shi. Hajiya Kaka ta leƙa shi yana a hannun Mahir, Allah sarki, yaro ya biyo ubansa. Wannan yaro sak Mahir kamar kwabo da kwabo. Mamsi ta ce da kika gan shi haka Mahir yake lokacin da yana yaro. Baba Mai Gari ya ce sunan shi Umar, takwarana ne, suna kiran shi Malam. Mahir ya saki murmushi yana mai jinjina mutunci da karamci na waɗannan mutane. Yana kallon gudan jininsa, yana a hannunsa suke kallon shi, kasancewar ya fi yarda da shi da kowa. Jamilu ne ya shigo yake sanar da su ta shigo cin abinci, mai gari ya ce mu je. Tana zaune a tsakiyar gida tana cin abinci, ta ba su baya, babu alamar ƙazanta ko kaɗan a tattare da ita. Sai dai rama da tai da kuma duhu da fatar ta yi. Maimun. Mahir ya kira sunanta. Maimun ta ɗago tana kallon shi ta turo baki ta ce, "Waye?" Baba Mai Gari ya ce ba ta yarda da baƙuwar fuska. Mahir kamar zai kuka ya ce, "Maimun, ni ne mijinki Mahir. Please kada ki min haka." Amma still bata nuna alamar ta gane shi ba. Maimun. Ami ta kira sunanta. Maimun ta kalle ta ta turo baki ta ce, "Wace ce?" Ami ta girgiza kai tana hawaye tana ja da baya. "Maimun, ni ce mahaifiyarki." Mamsi ta ce, "Maimun." Ta gwada sa'ata tana fatan wataƙila ta gane ta. Maimun ta turo baki ta ce, "Wace ce?" Aisha ta ce, "Maimun." Maimun nan ma ta ce, "Wace ce?" Alamar ita ma bata gane ta ba. Adil ya juya yana tafiya yana girgiza kai. Bayansa ta hango da zura bayan shi idanu kamar wacce ta tuna wani abu. A hankali ta ce, "Adil, soulmate." Aiko juyawa da sauri tare da fashewa da kuka ya ce, "Maimun." Ya ware hannuwa ta washe baki ta faɗa tana taɓa gemunsa tana dariya tana kiran sunansa, "Adil soulmate." Ta gane Abi, Hajiya Kaka, Usman da Umar. Mahir ya kira sunanta Maimun yana mai fatan ta gane shi a wannan lokacin. Maimun ta riƙe Adil gam tana mai turo baki ta ce, "Waye?" Har a lokacin bata gane Mahir ba, tana manne da Adil tana wasa da gemunsa tana washe baki. To a daren suka baro ƙauyen tare da Maimuna wacce take manne da Adil ta ƙi yarda ya matsa nesa da ita. Duk da ta gane Hajiya Kaka da Abi, Usman da Umar, amma da Adil kawai ta yadda. Mahir har ƙwallaye duk lokacin da ya matsa kusa da ita sai ta yi mishi ihu idan ya kira sunanta ta ce waye, alamar bata gane shi ba. A can suka baro Little akan cewa Mahir za su koma daga baya su ɗauki Murja da Little Umar tare da yaron ta Abubakar. Mamsi ta wuce da su Los Angeles inda Murja za ta ci gaba da karatu, kasancewar har aji uku na sakandare ta yi kafin ta yi aure. Maimun akan cinyar Adil ta yi bacci, yana matsowa take miƙewa zumbur ta kama shi gam ko fitsari sai da ta bi shi. Abi ya cuku-cuku suka fita da ita ƙasar waje, aka yi mata general check-up domin gano dalilin rashin gane mutane da ba ta yi. Likita ya musu bayani buguwar da kanta ya shine ya saka ta rasa wani ɓangare na memory ɗinta wanda yake da alaƙa da rashin gane wasu mutanen da ba ta yi. Akan rashin lafiyar ta kuma dama Abi sun san ciwo ba na asibitin ba ne. A gidan su Maimun suka sauka, a falon yayi shiru. Maimun tana zaune a jikin Adil ta yi lamo tana wasa da gemunsa. Kallo ɗaya za ka yi wa Mahir ka gane yana cikin matuƙar damuwa. Mahir ya ce, "Idan na matsa zan zama mai son kaina, don haka na ɗauki ƙaddara, ina son Maimun, ina ƙaunarta, ina matuƙar ƙaunarta, amma ƙaddara ta riga fata, Allah ya sa haka ne fi zama alkhairi gare mu. Don haka na saki Maimun saki ɗaya." Ya ɗauki fefa ya rubutu ya ajiye, ya miƙe ya fice yana tafiya a sanye. Sun tausaya mashi matuƙa.
Ismail suka ɗauki hanyar Kaduna bayan da suka biya suka ɗauki Murja tare da Little Umar da Little Abubakar. Kwana 2 za su yi a Kaduna, Mamsi ta wuce da su Los Angeles inda Murja za ta ci gaba da karatunta. Hajiya iya duniya ta juya mata baya, tension na yaranta ya saka ta faɗuwa, daga nan ta samu shanyewar ɓarin jiki. A gidan Zubair, yaron Uncle Masau, take zaune tana jinya. Uncle Salman sun yi baran-baran, sun siyar da estate da kamfani, sun raba kuɗi. Yayin da suka tasa kuɗin a gaba suka cinye, a gidajen da suka siya kawai suka tsira, sai dai yayansu ne suke ɗaukar nauyinsu. Adil ya koma ƙauye tare da Maimun, inda ya cika iyalan Baba Mai Gari da 19 ta arziki, musamman uwar gidan Baba wacce ta yi wa Maimun wanka a ƙauyen, suka wuni sannan suka wuce. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Maimun da Adil bayan sallar Juma'a, wanda ya samu shaidawar mutane masu ɗimbin yawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya.
Inda ke zuciya ba za ta dashe ba.